Take cewa lalle muna da labarin cewa mun ji cewa akwai mata da yawa da suka yi ƙoƙari, suka yi zarumta, wanda sun ba da goyon bayan su da kuma ƙoƙarin su a ganin cewa sun ba da wato gudunmawar da za su iya badawa domin addinin Allah ci gaba da kuma ba da kariya ga Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, da da'awar da ya zo da ita. To Fatima yau ta magana saboda ta ji labarin yau akan mata za a yi shi. Wannan abun ya burge ta, ya kuma bata mamaki, ya kuma wato bata wato nishaɗi kenan. Wanda maza sun yi mamakin hakan, ita kuma abun ya burge ta, wato ta ji daɗi, ta alfaharin hakan, domin mata su ma ba a bar su a baya ba kenan. Sai Malam ya ce, "Eh, haka ne lalle ke ɗiya ta Fatima." Sai ya ce, "Yanzu kuma za na fara baku labarin wannan mata, ku kashe kunnen ku da kyau domin in baku labarin ita wannan mata." Ya ce, "Ina fatan za ku saurare ni da kyau da idon da kunnen basira, ku ji ni da kunnen basira, kada ku katse mini magana ta idan na fara." Sai Malam ya musu wannan zancen. Malam ya ce, "Ku saurare ni da kyau ya ku na, idan na fara labarin wannan mata Ummu Ammara ko Nusaiba binti Ka'ab, lalle ku kashe kunnen ku da kyau ku saurare ni, kada ku katse min zance na, domin magana ce da za mu yi akan mace zaruma mai ƙoƙari, mai ba da gudunmuwarta ga addinin musulunci." Sai Malam ya ce, "To wannan shine yarjejeniya ta da ku ya ku yara, ku saurare ni, ku kashe kunnen ku da kyau kenan." Ya ce, "Yanzu ko za ni ba ku wato labarin ita wannan mata." Sai dukan ɗalibai suka ce, "Lalle mun wato mun amince malam, muna saurare, mun kuma kashe kunnen mu domin jin wannan labari." Sai malam ya ce, "Lalle mu yi wannan alƙawari da ku, kada wanda ya katse labari na, ku saurare ni da kyau, ku kashe kunnen ku don ku ji abin da za ni gaya muku." Sai malam ya ce, wato Malam Ismaila sai ya ce mai ɗiyan shi a ɗaliban shi, wato ya ga suna cike da wato suna cike da mamaki da kuma shauƙin abin da zai gaya musu, suna fatan jin wannan labari da duk wata kalma ko wani abu da zai faɗa wanda ya shahi sahabbai da aikin da suka gudanar da gudunmuwarsu akan musulunci. Sai ya ce, ita dai wannan mata da ake ce mata Ummu Ammara sahabiya ce kuma mai ƙoƙari ce, zaruma ce. Don haka sai Malam Ismail ya ce, "Ya ku na, ku saurare ni, ku sani ita dai Ummu Ammara wadda sunanta Nusaiba binti Ka'ab, Nusaiba yar Ka'ab, ana kiranta da Ummu Ammara." Ya ce, "To ku sani ya ku na, ita wannan sahabiya, tsira wato yarda Allah ta tabbata a gare ta, wato tana da wani kusanci da Annabi tsira da aminci Allah, wato da mamar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato tana da kusanci da mamar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi kenan. Kaga wato yar family ce kenan, yar gida ce, wato tana da nasaba da Annabi kenan. To sai malam ce ma ɗaliban shi, "Ya ku na, ku sani ita Ummu Ammara wato tana da nasaba, tana da kusanci da mamar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wadda ita ce Amina binti Wahab kenan, ita uwar wato mamar Annabi kenan, mahaifiyar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ana ce mata Amina binti Wahab. To tana da alaka da ita wannan Ummu Ammara ko Nusaiba binti Ka'ab da ake magana a kanta." Sai ya ce domin ita wato ita wannan Ummu Ammara ko Nusaiba binti Ka'ab, asalinta yana komawa ne zuwa ga Banu Najjar, Banu Najjar kenan, wasu wato kabila ce Banu Najjar, wanda duka suna da dangantaka kenan da Annabi. Sai ce labarinta ko kuma ƙoƙarinta da gudunmuwarta ya wato ya bayyana a lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, lokacin da aka je yaƙin Uhudu, to nan ne ta nuna zarumta da ƙoƙari ita wannan sahabiya Ummu Ammara ko Nusaiba binti Ka'ab. Ya ce yayin da aka zo nan mun ji cewa tana da sila ne da mamar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wanda ake kiranta da Fatima ko kuma in ce wato Amina binti Wahab, ita mamar Annabi kenan. To tana da dangantaka da ita wannan Ummu Ammara Nusaiba binti Ka'ab kenan, da haka suna da alaka kenan. Sai ce to zarumtarta ta bayyana a lokacin da aka zo yaƙin, wato abin nan yaƙin da ake ce ma wato Uhud, lokacin da aka yi yaƙi a wajen dutsen Uhud kenan, wanda wannan yaƙi sananne ne a tarihi. A nan ne aka yi gwagwarmaya wanda har aka wato rasa sahabbai kusan guda 70 a cikin wannan yaƙi, wanda kawo wato gudunmuwar shi a lokacin kamiyar musulunta, wato ya ba da gudunmuwa a ɓangaren kafirai kamiyar musulunta, ana kiran shi Khalid bin Walid. A lokacin Khalid bai musulunta ba, da haka a ƙarƙashin wato rundunar shi ce Suka samu galaba, suka wato rinjaye musulmi, saboda musulmi sun saba ma umarnin da annabi ya musu na cewa su hau Uhudu kada su sauko, komi ake su jira har sai ya ba su umarni. Da suka ga an samu cin nasara a harkar lamari, ana samun ganima, sai suka kasa haƙuri suka sauko. To dalilin wannan sai Khalid dan Walid ya kewo ta bayan dutsen Uhud, ya zo ya biyo ta bayan dutse, ya samu sahabbai ta bayan su, da shi da rundunar shi suka kakkashe wanda suka kashe. To wannan shine da yaƙin Uhud kenan. To Ummu Ammara ko ita Nusaiba a wannan lokacin ta yi zarumta sosai. Wato ya ce a lokacin da mushrikai wato suka yaƙi, wato a lokacin da mushrikan Larabawa suka yaƙi, wato a lokacin da mushrikai suka ɗauɗa mara ta ramuwar gayya akan yaƙin da aka yi na Badar, domin yaƙin da aka yi na Badar an samu galaba akan wato kafirai ne. Musulmi sun ci galaba akan kafirai, sun wahala da su, sun azabtar da su, sun kashe na kashewa, wato wanda duka mai yawancin manyan kafiran Makka a wannan yaƙi na Badar aka kashe su. A wannan haɗa na Badar da ya faru na aka kashe mai yawancin miyagu daga cikin kafiran Makka. To mushrikai da suka ɗauko ɗamara sun yi niyyar ramuwar gayya a lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, shi yasa sai suka yi ɗamara, suka yi gayya, suka yi shirin da ba su taɓa irin shi ba domin su zo su yi ramuwar gayya. To a wannan yaƙi da aka yi na Uhudu, a nan ne ita Ummu Amara Nusaiba binti Ka'ab ta nuna zarumtarta da ƙoƙarinta da jajircewarta a cikin wannan yaƙi ke. To sai ce lalle mushrikai sun ɗauko ɗamara akan ramuwar gayya da za su yi su zo su yaƙi musulmi saboda abun da aka yi musu a yaƙin Badar. Sai ce lalle da ku sani kamar yadda abun da ya faru, wato wa'anda annabi ya umarce su da su hau dutse Uhudu, wanda ake ce musu rumat, masu kibo na halbi, suna saman dutse Uhudu, dukansu sun riƙe abun halbi, suna da kwari da baka. Annabi ya san su ƙwararru ne akan wato iya halbi, sai ɗora su akan dutse, ya ce komi ake kada ku sauko daga dutse Uhudu har sai na muku umarni. To sai aka hauda su can, sai sauran sahabbai suka shigo, ana ta gwagwarmaya, ana ta yaƙi da su. To a lokacin da su suka ga cewa ana samu ganima, an samu cin nasara, sai suka sauko suka saba ma umarnin da annabi ya musu. Wannan shine dalilin da Allah ƙyale su, ya hita butun su, ya bar su da kafirai suka azabtar da su kenan. Suka kashe da dama daga cikin, kusa an ce an kashe sahabi 70, wanda har ma Hamza an ce ana aka kashe shi da sauran sahabbai. To shine yake cewa a lokacin da mushrikai suka kawo hari a yaƙin Uhud, suka yi shiri, suka yi ɗamara don su yi ramo gayya akan abun da aka musu a yaƙin Badar. To sai zamo wa'anda annabi ya umarce su su hau dutsen Uhud su zauna sun saba umarnin da annabi tsira da aminci Allah ya su tabbata a gare shi ya musu, wato suka kasa haƙuri, suka kasa juriya su zauna a wuraren da suke har sai lokacin da annabi ya musu umarni, sai ba su saurari wannan ba, ba su jira ba. Sai Allah kuma ya bar musulmi da abin da suka yi, ya ƙyale su, kafirai suka azabtar da su. Ya ce wannan shine abin da ya faru, abu na wato na takaici, na ban mamaki, na kuma wato abun ban haushi da ya faru wanda aka azabtar da musulmi dalilin saba ma annabi da suka yi kenan. To wannan ya faru saboda wannan abun da suka aikata. Da haka sai Allah bar su, kafirai suka samu galaba a kansu saboda sun saba ma annabi akan umarnin da ya musu. Sai yake cewa lalle ne wa'ancan da annabi ya umarta akan hawa akan dutsen Uhudu sun saba umarnin da annabi ya musu kada su sauko, cewa sai in ya musu umarni. Sai suka sauko domin su samu ganima, abin da suka ga ana samu wato a wurin yaƙi. To wannan shine sabbaba dalili na samun cin nasarar kafirai akan musulmi, aka kashe sahabbai guda 70 a cikin wannan. Wato sai aka ce a wannan lokacin ne shugaban runduna ta kafirai, wanda yake shine kawo kumandan yaƙi a wancan lokacin tun bai musulunta ba, da ya ga wa'annan musulmi sahabbai sun sabko daga umarnin da annabi musu, suna saman duki sun sabko domin neman ganima, da ya lura da haka sai ya amfani da wannan dama, wato shine Khalid dan Walid kenan, ana kiran shi da Khalid ibn Walid, wanda bai musulunta ba sai bayan wato wani lokaci, amma da aka yi Uhudu lokacin bai musulunta ba. To da haka Khalid ya amfani da wannan dama da suka sabko daga dutse suka kewayo, sai amfani da wannan ya samu sarari, ya samu dama ta cewa yanzu baya babu wanda zai tare musu, sahabbai sun hankalin su ya tayi akan kwasa ganima, sai amfani da wannan domin ya zo wato ya yaƙe su ya kuma ci nasara a kansu.
Sai ya ce a wancan lokaci Khalid bai riga musulunta.